Ya ku ‘yan uwana masu albarka, ya ku waɗannan fusaku masu daraja, masu ƙima, masu martaba, ya ku waɗannan zukata wanda muke kyautatawa zaton miƙawa Allah wuya da kuma sallamawa da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan ita ne hutubar mu ta huɗu daga cikin jeren giyar hutubobi da muka yi musu take da fa'ida da alkhairan addu'a a rayuwar musulmi da kuma rayuwar ɗan adam, da amfanin da addu'a take da shi wajen gamawar ɗan adam lafiya da kuma samun tsiransa a gobe kiyama. Wannan huɗuba ta yau za ta yi duba a ɓangare na huɗu na addu'a, wanda shine ɓangaren abin da ya shafi dawabit wa ƙawa'id, wato ƙa'idoji da kuma ainihin wato shurut da suka shafi addu'a, wanda la tuqbalu illa bi tawfiqiha, bai yiwuwa mutum ya same su sai ya dace da waɗannan ƙa'idoji da waɗannan dawabit, sannan a samu karɓuwar addu'a a gurin Allah da tare da shi. Ashe kenan duk abin da muka faɗa a baya a huɗubobi da ka ji wala Allah ko kuma za ka ji su nan gaba, wato ba zai yiwu ka gane ina aka dosa ko kuma ka fahimci yadda ma za a yi ka yi addu'ar ta sami shiga ba sai ka saurari wannan hutuba ta yau insha Allahu ta'ala. Malamai suka ce duk wata ibada da ka sani to tana da zawabit, tana da shurut, ma'ana tana da abubuwan da suke ka'idoji ne sai an suka su. Kamar yadda muka sani, sallah tana da waɗannan abubuwa, bai yiwuwa kai sallah ba tare da waɗannan dawabit ɗin ba sallar ta zama ta karɓu. Haka aikin hajji yana da shi, haka aikin azumi ko ibada ta azumi tana da dawabi, tana da shurut, dole sai an cika su. Haka duk wata ibada da ka sani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta a yi, to tana da abubuwan da dole sai an kula da su kafin su samu karɓuwa. Don haka kula da kuma kiyayewa dangane da waɗannan wato dawabit da kuma waɗannan ƙawa'id, wato yana daga cikin ainihin wato fa'idoji masu girma dangane da addu'a, domin a ciki ne ake samun karɓuwa na addu'a, a ciki ne ake samun dacewa, a ciki ne ake aikata daidai, a ciki ne ake samun taimakon Allah da kuma tabbatuwa da gyaruwar aƙibar rayuwa da kuma gyaruwar ita kanta duniya. Saboda haka ne dole ne akan kowanne musulmi ya san da wannan, ya kuma san da cewa lalle ana so ya kula da waɗannan ƙa'idoji. Daga cikin ayoyin da suka zo suka dunkula wasu ƙawa'id masu tarin yawa kuma masu muhimmanci dangane da addu'a shine aya ta 55 zuwa aya ta 56 a cikin Suratul A'rafi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: "Ud'u rabbakum tadarruan", ku kira sunan Ubangijinku, ku roki Ubangijinku kuna masu kankan da kai, kar ku nuna wa Allah isa, kar ku nuna wa Allah ku wasu ne, kar ku nuna wa Allah ya zama dole ma ya biya ku abin da kuka roƙe shi. A'a, ku zamanto masu tawadu'u. Tawadu'u wannan ko a duniya yana da fa'ida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man tawadu'a lillahi rafa'ahu Allah." Duk mutumin da ya kankan da kai, ma'ana ba wai dan bahi da wata martaba ko kima ba, amma haka kawai ya kankan da kai, ya zamanto mai ainihin wato kankan da kai da mai da al'amari ga Allah, yana tadarru'i, wato kankan da kai ga Ubangiji subhanahu wata'ala, to wannan Allah Maɗaukakin sarki na ɗaukaka shi. To haka a gurin Allah idan ka zamanto za tadarru'an, ma'abocin tadarru'i, to kana samun biyan buƙata na addu'a. Wa khufiya, kuma ku zamanto addu'ar ku ba kuna hayagaga, kuna ɗaga murya, kuna ainihin wato nuna wa duniya da nuna wa mutane cewa ku masu san Allah ne ko masu roƙon Allah ba ne ba. Innahu la yuhibbul mu'tadina, Allah baya son 'yan ta'adda, baya son masu ƙetare iyaka cikin duk abin da ya umarce su su aikata, ƙaraminsa ko babbansa, mai fa'idarsa ko kuma wanda suna ganin kamar bahi da fa'ida a cikin abin da suke hange. Allah baya buƙatar ta'addanci. Sai Allah ya ce: "Wala tufsidu fil ardi", kar ku yi barna a doron ƙasa, ba da islahiha, bayan Allah ya riga ya gyara ta. Wad'uhu khawfan wa tama'a, ku roki Allah kuma ku kira sunansa kuna masu tsoron azabarsa kuma kuna masu kwaɗayin rahamarsa. Al-khawfu war raja'u, wato tsoron Allah wajen yi maka azaba da kake tsammani idan ka saba mishi, da kuma fatan rahama wajen yi wa Allah biyayya, in kai masa zai saka maka da aljanna da rahama. Wannan abu ne to yana riƙe da shi a cikin zuciyarsa. Kada bawa ya sakankance cewa kawai shi dan aljanna ne, wannan zai hana shi dagewa da ayyukan ibada da ayyukan kirki, saboda yana jin ya bawa kansa garanti. Haka kuma kar mutum ya ci a kansa cewa shi dan wuta ne kawai kai tsaye, wannan zai hana shi yin aikin alheri, saboda ya riga da ya sallama wa kansa cewa shi dan azaba ne kawai. Ana buƙatar ka raba zuciyarka biyu, wani ɓangare kana fatan rahama, wani lokaci kuma kana ainihin wato tsoron azaba, kana tsoron azaba ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan dalilin yasa wanda daga cikin sahabbai ya ce babu aya da tafi tsorata shi a cikin Alkur'ani kuma tafi bashi jin daɗi da Da annashuwa sama da wannan ayar. Tana firgita shi kuma tana bashi annashuwa. Wanda daga cikin magabata shi ma ya faɗi irin wannan magana, ita ce: faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Allah ya ce komai kankantar aiki na alheri in kai, wallahi sai kaga sakamakon sa a gobe kiyama. Kaga wannan abun farin ciki ne. Dole mutum ya dinga sa rai cewa lalle zai iya gamuwa da rahamar Allah, saboda ya san yana da wasu ayyuka wanda Allah zai iya jin kansa da su. To haka kuma akwai abin tsoro da Allah ya ce duk aikin da ka aikata kuma komai kankantarsa sai Allah ya nuna ma, kuma sai ya ma sakamako da shi. To wannan kuma sai ya firgita ka, ya razana ka, saboda ka san bayan manyan ayyuka, bayan ƙananan ayyuka da kake da su wanda Allah ya ce ko su ba zai bari ba, to wala Allah ma kana kuma da wasu manyan ayyuka munana waɗanda suna iya kai mutum wuta. Saboda haka dai ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ودعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Lalle rahmar Allah tana kusa da masu kyautatawa. Wannan yana nuna mana cewa ana buƙatar ka kyautata hatta a cikin addu'arka, ana buƙatar ka kyautata hatta a cikin maganganunka, ana buƙatar ka kyautata a cikin waɗannan al'amura. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa daga cikin abin da ake buƙata mutum ya kula da shi shine kalmar Allah da ya ce ud'u rabbakum, wato ku kira sunan Ubangijinku. Wannan ya nuna kenan ba a kiran wani sai Allah, ba a neman taimako a gurin wani sai Allah, ba a neman agaji da tallafi a gurin wani sai Allah. Babu wani ɗan adam da zai biya maka wata buƙata in ba mahaliccinka subhanahu wata'ala ba. Da haka masu kiran wasu ƙarti da masu kiran wasu mutane da masu kiran wasu waliyai da masu kiran wasu shehunai don neman biyan buƙatar su ta yau da gobe, wannan sun tafka mummunar asara. Na farko dai babban matsalar su shine sun kafircewa Allah, saboda duk lokacin da ka sa kiran wani a cikin al'amarinka, to daga lokacin ka kafircewa Allah subhanahu wata'ala. Babbar asara ta biyu kuma wanda take bin bayan wannan shine buƙatar su ba za su taba biya ba, domin waɗanda suke kira su ma ba su mallaka wa kansu komai ba, ballantana su mallaka wa wani. Saboda haka ne Abdullahi dan Abbas, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya masa wasiya, yace: idza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi agaji ko tallafi ko gudunmawa, to ka nemi agaji ko tallafi ko gudunmawa a gurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: wa alam, ka sani, annal ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka, ka sani da duk duniya za su haɗu akan sai sun amfanar da kai, wallahi lam yanfa'uka bi shay'in illa katabahu Allahu laka, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ba za su amfanar da kai da komai ba sai abin da dama Allah ya rubuta zai same ka. Wala wujtama'u, kuma da za su haɗu, ala an yadurruka bi shay'in, da a ce sai sun cutar da kai, sai sun saka ka shiga uku, sai sun saka ka cikin bala'i, sai sun sabbaba ma bala'i, sai sun sabbaba ma rigima, sai sun tayar ma da hankali, sai sun saka ka cikin damuwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi lam yadurruka, ba su isa su cutar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da dama Allah ya rubuta zai same ka. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhufu. Annabi ya ce an ɗage alƙalaman duk abin da Allah zai ya gama, kuma har ya ɗage alƙalamin. Takaddun da za a gudanar da al'amuran bayi gaba ɗaya ma sun bushe, tawadar da aka yi amfani da ita ta ƙeƙashe. Saboda haka ba wanda ya isa ya ƙara wa Allah abin da bai rubuta ba, ba kuma wanda ya isa ya rage wa Allah abin da ya riga ya rubuta ya tabbatar. Don haka ka kwantar da hankalinka ya kai Abdullahi dan Abbas. Wannan wasiyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ne zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Wasiya ce daga manzon Allah zuwa Abdullahi dan Abbas, wanda kuma wannan wasiya an tauna tsakuwa ne dan a bawa aya tsoro. An gaya wa Abdullahi dan Abbas ne, amma kai tsaye magana ana karkatar da ita ne zuwa gare mu, domin ba mu kai shi imani ba, ba mu kai shi takawa ba, ba mu kai shi tsoron Allah ba, ba mu kai shi kiyaye dokar Allah ba. Da haka Annabi ya faɗa masa ne, amma saƙon kai tsaye na tafiya ne zuwa ga ainihin wato sauran bayin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon kiyayewa. Saboda haka malamai suka ce wannan shine babban abin da ake buƙata dukkan mu mu gane. Sannan mu sani ita addu'a ibada ce. Yasa Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullah, ba a umarci mutane ba face dan su bautawa Allah, mukhlisina lahu, suna masu tsantsanta addini ga Allah subhanahu wata'ala, suna masu yin sa saboda Allah, dan neman yardar Allah, dan neman dacewa a gurin Allah subhanahu wata'ala. A wani guri Allah madaukakin sarki ya ce ala lillahi dinul khalis, ku sani tacaccen addini, tacacciyar addu'a, tacaccen roƙo ana yin sa ne ga Allah, ba a haɗa shi da wani cikin roƙo ko cikin godo ko cikin neman yaye wata matsala ko wata damuwa. Saboda haka babbar fa'ida, babbar ƙa'ida, babban sharaɗi daga cikin sharuɗa na karɓar addu'a shine kar ka yadda ka sako sunan wani a ciki, kar ka yadda ka yi tsammanin za ka samu biyan buƙata daga gurin wani, kar ka kira sunan wani kowane ne shi, mahama kana, Duk yanda matsayinsa ya kai da duk yadda kai ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya fi kowa daraja a gurin Allah. Idan ka zo roƙo ka ce ya Rasulallahi ka bani kaza, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka faɗi, ka faɗi, kuma ba za ka samu biyan buƙata ba. Wannan shirka ce zalla, kaucewa tafarkin Allah ne tsantsa. Ka kira sunan Annabi Muhammad kana mai neman yaya matsala tattare da shi daga gurinsa. Don haka malamai suka ce babban dabiti daga cikin dawabit na kabulin du'a shine mutum ya kira sunan Allah zalla. Qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Allah ya ce qul ud'u Allah, ka ce ku kira sunan Allah, aw ud'u Rahman, ko ku ce ya Rahman, ya kai mai rahama, kai mana rahama. Ayyan ma tad'u, Allah ya ce duk abin da kuka kira in dai sunan Allah ne, falahul asma'ul husna. Dama Allah yana da sunaye masu kyau wanda idan an kira shi da shi yana amsawa, in an roƙe shi da shi yana bayarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa alhayyu alqayyum huwa ismullahi al'azam. Ka kira sunan Allah, ka yi addu'a, ka hada da ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Malamai suka ce wannan na daga cikin hanyoyi na samun karɓar addu'a, domin wasa Allah ne, kana tabbatar da cikakken rayuwar da ba ta da tawaya dangane da Allah alhayyu. Sannan kana tabbatarwa da Allah cikakkiyar qayyumiyya allati la ittiraba fiha, wanda ba girgiza a cikinta. Alhayyu alqayyum. Yasa cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ismullahi al'azam sun zo a cikin surori guda uku a cikin Alqur'ani. Na farko shine Suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Wannan aya, Ayatul Kursi, to akwai ismullahi al'azam a cikinta. Wannan dalilin yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya karanta ta bayan sallar farilla, lam yamna'ahu min dukhulil jannati illa al-maut. Ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. Saboda haka ismullahi al'azam yana nan a cikin Suratul Baqara, a cikin Ayatul Kursi. Guri na biyu shine farko farkon Suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat. Wannan alhayyu alqayyum shine Annabi yake nufi da ismullahi al'azam. Don haka in ka roki Allah da shi, Allah zai biya ma duk wata damuwa, zai yayi ma duk wata matsala taka ko ta waninka, ta ƙasa ko ta jiha ko ma wace iri ne. Kuma daɗin abun, Annabi bai iyakance ba. Da haka in ka ga dama kai kafa 100, in ka ga dama kai 1000, in ka ga dama kai miliyan, kai ta faɗa alhayyu alqayyum bi rahmatika nastaghith. Ya kai tsayayye dawwamamme wanda baya mutuwa, rayuwarsa titir, ba a san farkonta ba kuma ba ta da ƙarshe. Huwa awwalun bil ibtida wal akhiru bil intiha. Shine farkon da ba a san yaushe ya fara ba, ƙarshen da ba a san ƙarshensa ba, kuma ba shi da ƙarshe, kuma farko ne amma ba a san yaushe ya fara ba. Ba wanda ya ce maka ga yadda lokacin da Allah ya fara, babu. Guri na uku cikin Suratu Taha, Allah ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Fusaku da zukata sun rankwafa, sun gurfana, sun mai da al'amarinsu ga Allah rayayye dawwamamme. Wa qad khaba man hamala zulma. Allah ya ce duk mutumin da ya ɗauka wa kansa zalunci na shirka ya shiga uku, ya lalace, ya taɓi. Saboda ka ƴan uwa, ud'u rabbakum, mu kira sunan Allah tadarruan wa khufiya, muna masu rankwafar da kanmu, muna masu mai da al'amarinmu ga Allah, muna masu tawadu'u ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah zai biya mana buƙata. Allah ka biya mana buƙata gaba ɗaya. Wannan dalilin kuma yasa duk mutumin da ya kauce wa tafarkin Allah wajen roƙon Allah, Allah ya ragargaza lamarinsa, ya ɓata sha'aninsa. Ya faɗa mana a cikin Suratul Ahqaf, Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillah, wa yafi kowa bata sama da wanda ya kira koma bayan Allah, man la yastajibu lahu, wanda ba zai iya amsa masa ba, ila yawmil qiyamati, har kiyama ta tashi ba zai iya amsa masa ba.
Wa man adallu, wa yafi kowa bata da tambadewa da lalacewa sama da mimman yad'u min dunillah, sama da wanda ya kira wani Allah koma bayan Allah, man la yastajibu lahu, wanda ba zai iya amsa masa ba, ila yawmil qiyama, har kiyama ta tashi ba zai iya amsa masa ba. Wa hum an du'aihim ghafilun, su waɗanda suke kiran sun gafala, ba su ma san ana kiransu ba. Duk wanda yake kiran wani Allah ya sani wallahi bai san ma yana kiransa ba. Duk wanda ke kiran sunan wani Allah bai san yana kiran shi ba, wannan abun bai san yana kiransa ba, baya ji, baya gani, baya iya amsa masa komai. Wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a. Idan mutane suka tashi ko aka tashe su a ranar tashin alkiyama, za su zamanto abokan gaba tsakaninsu da waɗannan waɗanda suka kira din. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, kuma za su kafircewa abin da suke musu na bauta. Kaga addu'a ce, amma sai Allah ya kira ta ibada a nan, wa kanu bi ibadatihim, maimakon ya ce wa kanu bi du'aihim, saboda ita addu'a ibada ce. Sai Allah ya ce idan kiyama ta tashi, waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, waɗannan da suke kira wanda ba Allah ba, za su kafirce musu da wannan ibadar da suke musu. Wa kanu bi ibadatihim kafirina. A wani guri a cikin suratul Ra'adi ya ce lahu da'awatul haqq, kira na gaskiya wanda ba wanda ke amsawa sai shi ya tabbata gare shi Allah. Roƙo na gaskiya ba wanda ake wa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wallazina yad'una min dunihi, waɗanda suke kira, la yastajibuna lahum bi shay'in, ba sa iya amsa musu da komai, illa ka basit kafaihi ila ma, sai kamar mutumin da ya zo ya miƙa wa rijiya hannun shi. Dan Allah, wanda ya miƙa wa rijiya hannunsa yana jiran ruwan ya biyo hannunsa ya sha, zai yiwu? To in ka yadda wannan ba zai yiwu ba, to ka sani duk wanda ka kira wallahi ba zai iya amsa ma addu'a ba. Illa ka basit kaffaihi ila ma, sai dai irin kira da buƙatar wanda ya miƙa wa rijiya hannunsa, ya miƙa wa teku hannunsa, ya miƙa wa wani rafi hannunsa, liyabluga fahu, dan ruwan ya taho ya biyo hannun ya shiga bakinsa. Allah ya ce wa ma huwa bibalighihi, har duniya ta nade ruwan ba zai shigo bakin shi ba. To in har ka yadda lalle haka ba zai yiwu ba, to ka yadda duk wani wanda ka kira, duk wanda ka nemi gudunmawarsa ko agajinsa daga cikin 'yan adam ko sauran mutane, wallahi ka yi a banza. Illa ka ba su kaffaihi ilal ma liyabluga fahu wa ma huwa bibalighi. Sai Allah ya ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalalin, addu'ar kafirai bata kasance ba face cikin bata. Allah ya faɗa mana a cikin suratul Isra: qul ud'u alladhina tad'una, qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, ku kira sunan waɗanda kuke kira koma bayan Allah, fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, ba za su iya yaye muku matsala ko damuwa ba, ba za kuma su iya juyar da cutar cutuwa kar ta faɗo kanku ba. Idan Allah ya rubuto wata matsala za ta same ka, su ba su su kautar da wannan matsalar ta faɗa wani guri ba. Allah ne kaɗai yake iya idan matsala ta same ka ya yaye ma, in ta taho za ta same ka ya tare maka. Ba wanda zai iya wannan sai Allah. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, wallahi ba su isa su yaye muku matsala ko cutuwa ba, ballantana su juyar da matsala yayin da ta tunkare ku. A wani guri Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunillah, ku kira sunan waɗanda kuke riyawa koma bayan Allah, la yamlikuna mithqala dharra, ba sa iya mallaka muku ko daidai da ƙwayar zarra, fis samawati wala fil ardi, a sama ko a ƙasa. Saboda haka jama'a, Allah ake roƙo. Kuma da roƙon nan da muke faɗa, wallahi sai ka bi sigar yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya tsara yadda ake roƙon Allah sannan ka dace. Saboda a cikin rashin bin yadda Annabi ya karantar ne har zaka kuskure ka je ka kira sunan wani wasu ƙarti baka sani ba. In dai baka bi shiriyar Annabi Muhammadu ba a duk wata ibada da zaka yi, wallahi sai ka samu matsala, wallahi tallahi. Don haka in baka bi wannan tsarin ba, lalle ilalla zaka zo kana roƙon Allah baka ankara ba, zaka je ka fara kiran wasu ƙarti ko wasu waliyai. Duk waɗannan da suke kiran waliyai suna cewa su ne, in ka taɓa za su ce ai addu'a suke yi, ko ba haka ba ne? In ka taɓa za su ce ai roƙon Allah suke yi, ai Allah suke neman biyan buƙatarsa. Amma sun kuskura hanya, sun kauce, ba dan ko ba saboda sun watsar da shiriyar manzon Allah. Wannan shine abin da ya kai zuwa ga wannan. Inda a ce sun bi tsarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ba su fada cikin wannan fagauniyar ba. Amma da ke sun watsar da wanda ya zo da tsarin, sun wance kalar da shi a gefe, sai suka dawo suna kiran wasu karti. Amma su idan ka tsiye su za su maka rantsuwa da Allah, Allah suke kira, kuma shi suke so ya biya musu buƙata. Allah ya yi mana.
Allah shiryar da mu ya ɗora mu kan daidai. Saboda haka ya ce ku kira sunan waɗanda kuke riya cewa koma bayan Allah za su biya muku buƙata. La yamlikuna mithqala dharra, wallahi ba sa iya mallakar ko daidai da ƙwayar zarra, fis samawati wala fil ard, a sama ne ko a ƙasa. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma sannan ba su da wata shirka ko wata tarayya da Allah a cikin wani abu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma Allah ba shi da wani a cikin su wanda yake taimakon shi, ko wanda yake daidai da shi, ko wanda zai agaza masa, ko wanda zai tallafa masa, ko wanda zai zama su yi tsara da Allah, babu a cikin su wallahi. Ya sake faɗa yake cewa wallazina tad'una min dunihi, wanda kuke kira kuma bayansa, ma yamlikuna min qitmir, ba sa iya mallakar komai kankantar abu, wallahi ba sa iya mallakar shi. In tad'uhum, Allah ya ce inda za ku kira su, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji addu'ar ku ba, ba za su ji kiran ku ba. Walau sami'u, kuma da za su ji din ma, mastajabu lakum, wallahi ba za su iya amsa muku ba. Malamai suka ce abin da yasa Allah ya faɗa haka saboda akwai a cikin abubuwan da ake kira akwai waɗanda suna jin furuci, to ko sun ji furucin ba su san me aka faɗa ba, kuma ba za su iya bai amsawa ba. Akwai kuma waɗanda sanduna ne da duwatsu, ko furucin ma su ba sa ji. Dan haka Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, idan kun kira su ba za su amsa muku ba. Walau sami'u mastajabu lakum, kuma ko da masu jin ne ba za su iya amsa muku ba, ba za su ji ku ba, waɗanda suke duwatsu ne ko itatuwa ne, ko sun ji ba za su amsa muku ba, wanda suke dabbobi ne ko mutane ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum, wannan duwatsu kenan da bishiyoyi da karafu da ake kerawa ana bauta musu. Walau sami'u mastajabu lakum, wannan mutane kenan, aljanu kenan, dabbobi kenan, da sauran abubuwan da wasu ke bauta musu. To ko kun roƙe su, masu jin da marasa jin, Allah ya ce wallahi ba za su iya amsa muku ba. Walau sami'u mastajabu lakum. To babbar matsala shine wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, gobe kiyama kuma za ku zo ku ce ai ku muke kira, ku muke roƙo, ko muke kaza, ku muke kaza, sai su ce wallahi su ban sani ba. Yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wa shirkar da kuka yi musu. Sai Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba mai iya baka labari na hakika wanda zai fahimtar da kai hakikanin mas'ala sama da wanda ya fi ka saninta, shine Allah subhanahu wata'ala. Allah ya fi kowa sanin me ke gudana duniya da lahira. Don haka ‘yan uwa ku sani, addu'a wani fage ne na rankwafuwa gaban Allah, na komawa gurinsa subhanahu wata'ala, na kankan da kai ga Allah, na neman yardar Allah, na watsar da duk wani ɗan adam da duk wata halitta da duk wani wanda yake riya shi wani ne. Wallahi muhalli ne na babu kai babu shi, ka runguma Allah kawai sai Allah ya biya maka buƙata. Ka kira sunan Allah, Allah sai ya amsa maka. Kai bincike, ka nemo hanyoyi, ka nemo dabarbaru da hikimomi daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yadda ake iya zuwa gaban Allah a yi masa kirari, a wasa Allah, a wasa Allah, sai Allah maɗaukakin sarki ya biya buƙata. Akwai sirrorin suna nan burjik da yawa a cikin karantarwar sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka amsa mana addu'o'inmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yaye mana matsalolinmu. Allah muna roƙonka duk abin da muke ciki na matsalolin yau da gobe, Allah ka yaye mana su. Sati mai zuwa shine cikatan wannan kutuba ta biyar in Allah ya yarda, wanda a cikinta insha Allahu ta'ala za mu faɗi wasu sirrika aƙalla ƙwaya biyar zuwa shida wanda ake samun karɓuwar addu'a a dalilinsu. Yanzu dai mun ji cewa waɗannan su ne dawabit na addu'o'i, abubuwan da ake so a kiyaye. Kaɗan daga ciki, wallahi babu lokacin da za mu bazo muku duk gaba ɗaya al'amura. Kawai abin da ake so in ka ji kaɗan sai ka je kai ma ka ƙara gaba, ka ƙara bincike. Ga malamai nan suna ta karantarwa, ga darussa nan ana ta yi. To ka ji wannan sai kai ƙoƙari ka je ka nemo sai ka ƙara. In mun zo za mu rufe hutubar da waɗannan sirruka, sannan za mu yi bakararan addu'o'i a gurin Allah akan matsalolin da ƙasar nan ke ciki da kuma matsalolin da al'umma take ciki. Za mu yi addu'o'i aƙalla za mu share aƙalla minti 5 zuwa minti 10, ba abin da muke sai addu'a da neman yardar Allah insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah ya amsa mana ibadunmu, Allah ya yi mana matsalolinmu, Allah ka sa aljanna ta zama komarmu, Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Muna addu'a ga gidan talabijin na Albani TV, bayan saka karatunmu da suka fara yi ranar Monday na La ilaha illallah, to sannan kuma yanzu duk ranar Juma'a ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 7:30 za su fara sa waɗannan kutubobi da muke gabatarwa a wannan masallaci insha Allah ta'ala.
Saboda haka za su dinga sakawa, kuma za a maimaita cikin dare, sannan wahe gari Asabar za a sake maimaitawa insha Allah. Muna addu'a wannan gidan talabijin Allah ya kara masa albarka, ma'aikatansu Allah ya saka musu da alheri. Marigayi Malam Albani da ya assasa wannan gidan talabijin kafin ya koma ga Allah, Allah ya kai ladan waɗannan ayyuka zuwa gare shi. Allah ya masa rahama, ya haɗa mu da shi a aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والإكرام. يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم.